Bayanin sirrin riƙe masoyi da mallaka mai ƙarfi insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم وتابعنا وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri, sirri ne na riƙe masoyi da kuma mallaka mai ƙarfin gaske sosai da sosai insha Allahu ta'ala. A na sani malamai na cikin wannan gida sun san wannan sirri da ‘yan uwana almajirai, kawai dai ƙarin bayani ne za mu yi a kan wannan sirri mu ƙara tunasarwa. A kamar yadda kuke gani, wannan sirri aya guda ce daga cikin Alƙur'ani mai girma. To shine muke so za mu yi bayanin ta yanzu, fa'idarta da kuma muhimmancinta da amfaninta wajen mallaka in Allah ya so ya yarda. A yanda kake gani haka za ka rubuta a farar takarda kamar yadda muka ɗora maka ita akan screen ɗin nan. To wannan ƙafa ɗaya kenan, ƙafa bakwai za ka yi. Sai ka rubuta inda ka ga an rubuta ismukan nan, sai ka rubuta sunanka a sama. Idan kai kake so za ka mallaki budurwa ko matar ta haka, sai ka rubuta sunanka a sama, ka sa sunanta a ƙasa. Idan kuma matar ce take son za ta mallaki mijin, sai a rubuta sunanta a sama ko ta rubuta, sai ta sa sunan mijin a ƙasa, ko kuma budurwar ce sai ta rubuta sunanta a sama, sunan saurayin a ƙasa. To, ta yanda za mu yi muku bayani yanda za a yi amfani da wannan sirri, za ka samu turare mai daɗin ƙanshi wanda ba an ce dole sai wani turare mai tsada ba, tunda ba mu saba, ma kana da shi dai kawai sawa za ka yi. Yanda za ka yi masa, sai ka rubuta inna Allah hasdafeki wa taharki wasdafeki, inna Allah hasdafeki wa taharki wasdafeki, inna Allah hasdafeki wa taharki wasdafeki, kafa bakwai, amma wannan kafa ɗaya kenan. To idan ka yi haka, a kamar wannan rubutun da gani sau bakwai za ka yi shi haka, to ya yi. Sai ka samu farin zare, sai ka naɗe wannan layar. In ka naɗe wannan layar, sai ka samu turarenka mai daɗin ƙanshi, sai ka shafa mata. Misali idan saurayin ne zai je gurin ita budurwar, to kafin ta fito kana ƙofar gidansu a tsaye, sai ka ɗauko turarenka ka shafa layarka. Abin da ake da buƙata ta ji wannan turaren ƙanshinsa. To in Allah ya so ya dan ta ji ƙanshin wannan turaren, wallahi sai ta ji duk duniya ba wanda take ƙauna take so in ba kai ba. Sannan idan budurwar ce, ita ma kafin ki je gurin saurayin sai ki shafa wannan turare a jikin wannan laya. In Allah ya so yarda, da izinin Allah, ko da da niyyar yaudara ya zo miki, insha Allahu ta'ala sai ya aure ki, sai ya ji duk duniya ba wacce ya fi so in ba ke ba. To idan matar ce, ita ma haka za ta yi, sai ta shafa wannan layar turaren. Abin da ake da buƙata mijin ya ji ƙanshin wannan turaren. Sannan idan kai ne kai ma ka yi mata, to abin da ake da buƙata ita ma dai matar takan ta ji ƙanshin wannan turaren. Insha Allahu ta'ala idan har aka yi wannan sirri a yanda muka yi bayanin sa, to wallahi za a ga fa'idar wannan aya, za a ga amfaninta, za a ga biyan buƙata cikin ikon Allah a ɗan ƙaramin lokaci bi iznillahi ta'ala. Wanda wannan sirri ne na yankan shakku, babu kokwanto a cikinsa, wanda in dai kai wannan sirrin aka yi maka ko ka yi wa wani, to insha Allahu ta'ala za ka ga abin ban mamaki a cikin wannan sirri mai girma. Saboda haka ‘yan uwa, mun kawo wannan sirri ne ba don a cutar da wani ba, sai don mu taimaki kawunanmu, mu samar da zaman lafiya a cikin gidajenmu, saboda hakan shine zai sa a samu ingantaccen rayuwa. Ga waɗanda ba su gama ganewa ba, akwai lambar mu da muke ɗorawa ta WhatsApp. Za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Amma da Allah idan ka tabbatar ko kin tabbatar ba aurarsa zaki ba, kada ki wannan sirri. Mun gode, mun gode. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.